Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Da wa muke tare?
To, sunana Yusuf Abdullahi Yusuf, wanda aka fi sani da King Yusuf, kuma shugaban kamfanin King Yusuf Data.
Ok, to muna ganin ƙoƙarin da kake game da koya wa matasa sana'o'i kala-kala na abubuwa. Me manufarka da yin hakan?
To, assalamu alaikum a karo na biyu. So ita wannan ƙungiya da na buɗe, ba wai na buɗe ta bane domin wani abu. Duba da cewar yadda matasanmu na arewa, maza da mata, ake barin mu a baya a komai, musamman ta ɓangaren sana'o'i. Ba mu da wayewa akan wajen koyar ƙananan sana'o'i. Yanzu ka ɗauka kamar misali kamar graphics design da ake yi da waya. So akwai wanda na sani ya tara kuɗi fiye da yadda baka tunani da wannan. So bayan graphic design akwai ɓangaren video editing. So video editing ma da kake gani hanya ce wacce take ba da dama mutum ya dinga samun kuɗi yana daga gida. Bayan video editing akwai voice over. Ga su nan abubuwa sosai. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da muka ware muka ce za mu koya wa matasa. Saboda matasa, musamman mu a arewa, an bar mu a baya. Zaka ga kamar idan ka je kudu, zaka ga akwai wanda ba su da sana'a. Ba kawai sana'a ce ba su da ita ba, a'a, ba sa zuwa su kasa kaya ne a ce wai gashi wani sana'a. Wani waya ce kawai da shi a ɗakinsa, kullum kawai 'yan kuɗaɗen sa yake ci, yake samu, yake fitowa, yake samu. So gaskiya wannan abun shine ya ja hankali na, ganin yadda cewa a komai matasanmu na arewa an ban mu a baya, shine ya ja hankali na har na ƙirƙiri wannan ƙungiya mai suna King Yusuf Tent, ko kuma in ce King's Tent. So insha Allah mun shirya tsaf domin bawa al'umma gudunmawa ta fanni daban-daban.